Assalamu alaikum. Muna maka barka da ziyartar Hausa Kemis TV, tasha mai albarka, tashar al'umma. A ƙarƙashin shirinmu da muka saba gabatarwa mai taken ƙarshen matsafa da bokaye. A yau insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi asirin hana aure na biyu. Idan wannan shine farkon sauraron ka na wannan bidiyo, ka koma ka saurari bidiyon farko domin samun fa'idoji, sai ka zo ka saurari wannan domin ka tattara abin ka samu fa'ida mai faɗi. A biyo mu domin jin abin da ke ciki, ya ɗan uwa. Wannan asiri akwai gamammun alamominsa kuma alaƙarsa da wasu asirai wanda suke faruwa, kamar shahararrun asirai da ake yi wa mutane. Gamammun alamomin nan shine na farko, yawan ciwon kai. Duk mutumin da aka yi wa asiri, kowane iri ne, alaƙar asirin takan haɗuwa da yawan ciwon kai. Na biyu shine yawan ciwon mara ga mata, mafi yawanci bayan sallar la'asar ko cikin dare. Na uku, yawan yin munanan mafarkai kamar macizai da namun daji ko aljanu ko wasu mutane da suke nema halaka ka, ko kaga ka faɗo daga can ƙololuwar sama, sai ka buɗe ido kaga ka tashi a firgice, kaga cewa akan katifar kake, da ire-iren waɗannan gabaki ɗaya. Duk waɗannan gamammun alamomi ne na asiri da suke faruwa. Bisa ga haka, da wasu alamomi za mu iya bambance tsakanin sauran asirai da asirin hana aure? Ya yake bijirowa cikin mutum? Ya ake gane shi? A biyo mu domin jin abin da ke ciki. Na farko shine aljani yakan shiga jikin mutum ya hana shi aure, sawa'un mace ce ko kuma namiji ne. Na biyu, yawan ciwon ƙirji mai tsanani da yammaci ko tsakiyar dare. Duk wannan yana faruwa ga mace, halin kuma yana faruwa ga namiji. Na uku, yawan ganin manema da siffa mummuna. Ko namiji ne yake ganin wacce yake nema sai ganta a siffa mummuna, ko kuma mace, duk wani mutum da zai zo wajenta da niyyar zai aure ta, sai ta dinga ganin siffarsa a matsayin wani abun tsoro ko wani abu makamancin haka. Na huɗu shine yawan tunani. Ko da yaushe ƙwaƙwalwar mutum tana cikin tunani, to a wannan yawan tunanin da yake, hakan zai iya haifar masa da taɓuwar ƙwaƙwalwa. Na biyar shine yawan firgita yayin barci. Kana cikin bacci firgit sai aga ka miƙe ka tashi, ko kana wasu surutai can sai aga ka firgita ka tashi. Allah ya kiyashe mu. A dalilin haka ba su ƙare alamomin ba, akwai alama ta shida, ita ce yawan ciwon baya. Ko da yaushe mutum zai dinga yawan ciwon baya sakamakon bayan suke riƙewa. Na bakwai shine wani lokacin akan samu mutum cikin hanjinsa yana samun ciwo, kamar ya ji kamar ulcer ce. Wani lokacin ba ulcer ba ce ba, asirin ne da aka yi masa yake masa tasiri, musamman idan abin da aka yi masa ko an bashi ya ci ko ya sha ba tare da ya sani ba. Saboda haka, ya uwa, ta yaya za a karya wannan asiri? Ya ake warware shi? Na farko, a karanta wa marar lafiya ruƙuya. Kamar yadda muka ambata a baya, akwai bidiyonmu da muka yi a baya na yadda ake karya kowane asiri. Mun ambaci yadda ake ruƙuya gabaki da cikakken bayani. Ka kalli wancan bidiyon, za ka ga duk abin da muka ambata a cikin wancan bidiyon. Na biyu shine daga cikin hanyoyin da ake bi a yi wannan magani shine lokacin da aka yi ruƙuya, idan aljani ya yi magana, a tattauna da shi, kamar duk mun ambaci yadda za a tattauna da aljani da komai a wancan bidiyon. Idan aljanin bai magana ba, na farko Sai a umarci ita wannan wanda ake wa ruƙuyan nan da sanya hijabi na shari'a, wanda shari'a Musulunci ta tanadar, ta dinga sanya hijabi a koda yaushe, ba ta dinga yawo tsirara ba. Na biyu, ta kiyaye sallah akan lokutanta. Na uku, daina sauraron kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da kalle-kalle marasa amfani. Na huɗu, alwala kafin kwanciya barci da karanta azkar da karanta Ayatul Kursi. Sannan haɗa tafukan hannaye a karanta surorin neman tsari, su ne Ƙulhuwallahu kafa uku, Falaki uku, Nasi uku, sannan a shafa a dukkanin jiki inda za a iya shafawa, a kwanta a karanta Ayatul Kursi kuma a karanta Amanar Rasul. Insha Allahu ta'ala, ko aljanin bai yi magana ba, shi kenan zai sa za a ci galaba a kansa. Bisa ga haka, sanya wa marar lafiya sautin Ayatul Kursi wacce take maimaituwa a rana sau ɗaya za a dinga sa masa. Amma dai abin da ake nufi da abin da ta yadda take maimaituwa shine ta kai ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, a sanya masa yana saurare. Na bakwai shine sanya wa marar lafiya surorin neman tsari ya riƙa sauraron su sau ɗaya a kullum, kamar Ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi. Duk waɗannan surori ne na neman tsari. Sai na takwas, karanta wa marar lafiya ayoyin ruƙuya a ruwa ya ringa sha, sannan ya dinga yin wanka da shi sau uku za a yi masa wannan, insha Allah za a samu waraka. Na tara, ya lazamci yin azkar na safiya da yammaci. Ko da yaushe yana yin azkar, to insha Allah zai samu waraka daga wannan ciwo. Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu kuma ya kiyaye mu. Idan da wani abu wanda mutum bai gane ba, zai iya tuntuɓar mu kamar yadda yake je ƙasa wajen comment ya neme mu, ko ya neme mu ta shafinmu na Facebook. Ya ɗan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka yi subscribe har danna like, ka danna alamar ƙararrawa, sakamakon mun ci gaba da saukewa ka ci gaba da fa'idantuwa. Sannan kuma dukkan waɗannan kafofi da kake gani za ka iya neman mu ta nan, har ta WhatsApp ma, insha Allah ta'ala za mu amsa maka duk tambayoyin da suka shige maka duhu.